Abinda shari'a ta zo ta yi bayani akan yadda ake karya sihiri shine abubuwa kamar haka. Na farko dai, mutum zai yi ƙoƙari ya gane inda aka binne sihirin in na binnewa ne, ya gane ina aka binne sihirin in na binnewa ne, a je a tone shi. Yawwa, a je a tone shi, ko a ƙone shi, ko a tsitsinka shi, a lalata shi. Wannan hanya ɗaya ne daga cikin hanyoyin binne sihiri. Kuma yawa yawan sihiri binne shi ake yi. Kuma ana iya ɗaukan wani part na jikin mutum a je a yi masa wannan sammu ko a yi masa wannan sihiri da shi. Yana faruwa. Abu na biyu, akwai addu'o'i da annabi ya karantar a je a yi, a samu ruwa wanda zai isa a yi wanka, sai a karanta waɗannan surori da ayoyi a ciki. Qul ya ayyuhal kafirun, Falaki da Nasi, qul huwallahu, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, har zuwa ƙarshe, wasafati safa, har zuwa ayoyi kamar 10. Sannan da Ayatul Kursiyu, da Suratul Baqara, alif lam mim zuwa Muflihun, da Amanar Rasulu. A cikin Bakara kawai akwai wuri guda huɗu ko uku. Alif lam mim zuwa Muflihun aya 5, Ayatul Kursiyu, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, da kuma Amanar Rasul, duk a cikin Bakara. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa'a al-haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika وانقلبوا الصاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Wannan ma ayoyi ne da ake karanta su don karya sihiri ko lalata sihiri. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun. Ita ma aya ce da ake karantawa don karya ko lalata sihiri. Ga qul huwallahu, ga Falaki da Nasu, wannan duk a karanta su a cikin ruwa. Mutum yana karantawa numfashinsa yana motsa ruwan. Idan mutum bai haddace ba, ya bawa wanda iya yadda da tsoron Allahnsa da takawarsa ya haddace i karanta masa. Ko mutum ya buɗe littafi yana karantawa, mutum ma zai iya da kanshi a gida. Sannan a nemi magarya, ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai, sai a niƙa su baina hajarai ne, tsakanin duwatsu guda biyu, ko turmin ƙarfe ko turmin dutse. Wannan ƙwaya bakwai ɗin, falle falle ganye na magarya ƙwaya bakwai, su za a zuba a cikin wannan ruwa da a karanta wannan ayoyi da na ambata. Idan an yi wannan, to ya za a yi? Sai a je a yi wanka da shi. Za a iya sau ɗaya a rana, za a iya sau biyu a rana, za a iya sau uku a rana. Yanda ake wankan, ba ana wanka ne a ban ɗaki ba, ana wanka ne a cikin ɗaki. Mutum ya cire kaya, sai dai ya zauna daga shi sai tawul ko gajeren wando, yanda ba wanda yake ganin sai shafe jikinsa, kuma ya wanke kansa sau uku da shi, sannan ya kurɓa ya sha. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda a cikin hadisi, duk wanda aka yi mai sammo ko sihiri ya lazumci wannan, to wannan shine kandagarki da karya addu'ar karya sihiri. Suna bugawa kana bugawa, suna ji da tsafi kai kuma kana ji da ayoyin Allah. Don haka a je a riƙe wannan, zai amfani. Saboda ɗaliban ilimi da masu neman ƙarin bayani, akwai littafin nan mai kyau, littafin wani addu'a wa ruqa min alkitabi was sunna, yana da kyau. Wani koren littafi mai kama da Hisnul Muslim, da duka mai littafin mutum ɗaya ne yayi, Allah masa rahama. To a je a nemi wannan littafi, sai a je a karanta wannan addu'o'i, suna nan da yawa da waɗanda ma ba ambata ba, za su taimaka ƙwarai. Wallahu ta'ala a'lam.